نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa musulmi bayin Allah na wannan ƙasa ta Ghana, babban birnin Accra, a wannan gari ne ko anguwa? Gari na Ashama. Ina zango ko? To ina muku fatan alkhairi da ganin waɗannan fuskoki masu albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'ummar da suke yin ji, ji da yake musu amfani. Kamar yadda malam ya faɗa, gobe Allah ya kai mu akwai karatu da za mu yi. Saboda haka yau mun yi da malam, insha Allah ta'ala za mu gaisa da mutane, kuma na ji wa'azuzzuka wanda aka yi. Tsokaci zan yi akan abu biyu. Abu na farko, dangane da neman taimako da aka yi, Allah madaukakin sarki ya saka ma duk wanda ya taimaka da alkhairi, kuma wanda ya gwada cewa tabbas abin da yake tabbatacce a musulunci shine, kamar yadda malam ya fara ishara, yawan neman taimako yau, gobe, jibi, ko duk lokacin da aka idar da sallah a saka neman taimako a masallatai har a kusa da mutane, wannan ba sunnan manzon Allah ba ne. Amma idan wata buƙata ta taso na aiki na addinin musulunci, to sahabban Annabi Muhammad su suke tafiya fagen yaƙi, kuma su suke cire dukiyarsu. Sai ka ji wasu suna cewa malamai ba sa taimakawa. A ta yiwuwa suna taimaka ta hanyar da kai baka sani ba. Suna iya bayar da dukiyarsu kuma su shiga su yi aiki. To da cikin aikin musulunci ba abin da yake da girman sosai kamar jihadi irin na karantarwa. Kuma a gefe guda samu aljihunka zai motsa. Haka ne? To Allah madaukakin sarki ya saka da wa malamanmu da alkhairi gaba ɗaya, kuma Allah madaukakin sarki ya sa musu a cikin mizani. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Abin da nake so zan yi ɗan ishara a kai, kamar yadda malam ya ce bai wuce minti 5 ba zuwa 6, shine hukunci na riko da sunna. Wanda ya karatu na farko ya yi ishara akan riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, samu hadisi da Ibn Mas'ud ya rawaito, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Musnad Imam al-Hakim, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da mu yadda ake yin khutbatul haja, kamar yadda yake koyar da mu yadda ake yin at-tashahhud a wajen sallah. Khutbatul haja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, cikin sa akwai wa'azi matuƙa sosai. Kamar yadda yake faɗa, yake cewa: "Allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama at-tashahhud fi salat", ya ce wa tashahhud fil haja. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koyar da mu at-tashahhud a cikin sallah, kamar yadda yake karantar da mu at-tashahhud idan ya tashi zai yi dukkanin wani karatu ko wani wa'azi. Yakan ce: "Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina." Wa'azi ne ba ƙarami ba a cikin wannan. Sanadin wannan, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga Dimad. Wannan Dimad din yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka musulunta. Abin da ya faru, Dimad, Abdullahi ibn Abbas yake ba da labari, ya ce anna Dimadan qadima Makkata, ya ce lalle Dimad ya zo Makka. Faƙala, lokacin da ya zo Makka sai ya samu mutanen garin Makka, yayi wani tafiya ne ya dawo, sai ya samu suna ta taɗi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa ya zo da wani addini, gashi mutane suna ce masa, har mahaukaci ake kiransa, suna cewa ba yi da gatan da za a iya riƙe shi a yi masa magani. Shi kuma Dimad mutum ne mai ruƙuya, yana ba da maganin aljanu. Saboda haka sai ya zamani, ah to ai tun da haka ne, ya aka yi yan uwansa suka sake shi haka yana yawo? Saboda haka ya kamata ya same shi ya masa magani. Ka san a musulunci, aqidan Ahlus sunnati wal jama'a, ana neman magani idan mutum ya samu kansa cikin fitina ta aljanu ko ta maita, amma ba a neman magani a wajen sarkin mayu. Ya kamata ka san wannan. Ba a zuwa wajen mutum mai mu'amala da aljanu karɓar magani. Duk mutumin da yake mu'amala da aljanu, ko ya ɓuya bayan sunna, ba a karɓar magani a wajensa. Dole ka bincika ya zama wanda za ka je karɓar magani a wajensa ba malamin tsubu ba ne. Dole ki bincika wanda za ki je karɓar magani wajensa ba sarkin mayu ba ne. In kika je za ki bata da imaninki, imaninki za ki watsar. Asar ya tabbata, manzon Allah ya ishara a ciki yake cewa man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at. Duk wanda damuwa ta same shi ya bi hanyar da ya dace domin warware damuwarsa, to Allah zai mai masa gurbin damuwarsa. Amma wa man tasha'a bihi ahwalu min dunya, duk wanda ya je ya zo duka zazzabo lokacin da damuwa ta same shi, matarka ba ta da lafiya ka ɗauke ta kai wajen mace mai aljanu ta ba ta magani, yarka ba lafiya ka ɗauke ta kai wajen sarkin mayu, ba yarka matarka ba lafiya ka ɗauke ta kai ta wajen mai aljanu dan ya buya bayan izala ko ya buya bayan Ahlus sunna ko na da gemu amma na da aljanu yana aiki da su. To lan yubali Allahu fi ayyi awliyati halaka, Allah ba ruwansa da wani saboda je ka mutu can ta bare da kai. Idan ka mutu Allah zai nitsa ka wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka da March Dimad sai ya zo yake cewa ya aka yi to haka? Suka ce zaka je ka same shi. Sai ya kama hanya zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji inda mai magani ya zo magani kuma aka bashi magani. Faqala, ya ce ya Muhammad, ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni arqi min hadhihi ar-rih, ya ce ni fa ina yin ruqya, ina cire aljanu, yake faɗa wa manzon Allah. Wa inna Allah yashfi ala yadi man sha'a, ya ce idan aka zo in na yi wasu tofina da wasu kulumboto na, ya ce sai Allah ya ba da lafiya wa wanda ya so. Fa hallaka, na ji ana ta ce baka haukace ka samu matsala, ko za ka bani dama dan maka rubiya cire ma aljanun nan? Wai ba manzo Allah yake faɗa haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ya karanta masa khutbatul haja, ya zauna ya nutsu ya yi shiru. Manzo Allah ya ce amma ba'd, ya ce bayan haka Dimad fa ya zo ba da magani ne amma ya shiru. Ya ce ya Rasulallah, kada ya ce a id alayya kalimatika hazi haula, ya ce lala dan bai ta kalmomin kan dan ji dan bai taba jin kalmomi irin wayannan ba. Manzo Allah ya ce masa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, shi kadai muke godewa, wa nasta'inuhu, shi muke neman taimakon sa, wa na'udzu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah tsare sharrin kawunan. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, duk wanda Allah ya shirya da shi ba wanda ya sai batar da shi, wa man yudlilhu fala hadiya lahu, duk wanda ya bata babu wanda Allah babu duk wanda Allah ya batar ba wanda ya sai shirya da shi. In shiru. Manzo Allah ya maimaita wannan kalmomi, ya ce wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ne. Faqala, yan shiru, ya ce ya Rasulullah, ka sake maimaita kalmomin da ya sake maimaita su. Yace sake maimaita su, ya maimaita masa sau uku. Fa a'ada haula'il kalima, ya maimaita wannan kalmomi salasa marratin, sau uku. Fa qala, sai ya ce laqad sami'tu qawlal kahanati, ya ce hakika na ji maganganu na malaman tsubu da bokaye. Wa qawla saharati, na ji maganganun masihirta. Wa qawla shu'ara'i, ya ce na ji maganganun mawaka. Fa ma sami'tu misla kalimatika haula, ya ce amma ban taba jin kalmomi irin waɗannan masu ratsa zuciya ba. Yace walaqad balaga na usal bahr, ya ce haƙiƙa ni na shiga na kutsa har tsakiyar teku wajen neman maganin aljanu da ifiritai. Yace amma ban taba jin kalmomi irin wannan ba. Kala ya ce hati ya daga ubayi. Yace na je na zo zan ma magani, amma kawo hannunka, kawo hannunka ubayi uk in maka mubaya. Manzo Allah ya mika masa hannu, fa baya ahu, yayi mubaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, atake musulunta. Wayannan su ne kalmomin da kuke ji malamai suna buɗe karatu da su. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Cikan kamalan tauhidi, kaiwa makura wajen tauhidi, tsayuwa akan aqida, mai da al'amari zuwa ga Allah, shi kadai ake nufata da buƙata. In an shiga damuwa ba a kiran kowa sai shi, ba a zuwa wajen bokaye, ba a bin malaman tsubbu, ba a bin maye, ba a jin tsoron maye, ba a jin tsoron masihirci, ba a tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Wannan shine abin da manzon Allah ya rayu akai. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Saboda haka ku jaddada imanin ku, ku gyara tauhidin ku. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Malaman tsubbu daga Najeriya yana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da customers, Ghana. Yawa, duk wani bagidaje, shugaban mayu ne, a'a wane ne, zaka ga in ya tashi sai ya ɗauro kayansa sai ya ina, sai ya Ghana. Kwastomominsa su waye? Mata. To mata, ku ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ji tsoron Allah, ku sallami bokaye. Ku ji tsoron Allah, ku daina mu'amala da malaman tsubbu. Ku ji tsoron Allah, ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah. Allah shi ake nufata da buƙata. In kin rasa, ki roki Allah. In kin samu, Allah. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardh ilahum ma Allah. Babu inda zaki ki zauna ki ce rayuwa Allah ba zai jarabce ki ba, Allah zai jarabce ki. Manzo Allah ya faɗa tu'radul fitani ala al-qulubi kal asiri udal uda. Allah yana kawo jarrabawa a zuciyar dan adam yadda kika san ana saka damuwa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah. In muka samu, Allah. In mun rasa, Allah. Wannan shine abin da zai sa mu zauna lafiya a cikin rayuwa. Kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana jagaba. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji. Na ji da yake musu amfani wanda yayi. Na ji da yake musu amfani. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina muku fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan ƙasa ta ku. Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Fitintunu na kabilanci Allah ya muku maganinsa. Allah madaukakin sarki ya kawo muku zaman lafiya, ya ƙara muku son sunna da son addinin musulunci. Wannan bawan Allah da ya musulunta, Allah ya taimake shi wajen riko da sunna. Kuma kamar yadda malai ya bashi shawari, musulunci ba a yin sa bisa jahilci. Duk wanda ka gani a cikin musulunci da buƙatar yayi karatu, to ai ya tashi yayi karatu. Kuma ku da kuke cikin musulunci, ku yi ƙoƙari ku dinga ɗabi'antuwa da ɗabi'a irin na musulmai, wanda hakan zai zamo na mazaj da kuma madubi da biography mai kyau wanda ba musulmi ba zai gani ya koyi da shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah, Allah ya sa mana cikin rayayyu, insha Allah akwai karatu. Malam da suke yin da'awa fitowar rana faduwar ta, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara musu dogewa. Wannan asusu da malam ya ce a buɗe, to ni ma ga Ghana cedi na malam, ko ga naira na cedi za a canja ta ko Ghana? To ga naira na nan a canja ta insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya saka da alheri, Allah ya nuna mana gobe ya ba mu ikon halarta, a nuna ma
Na'am.
To, a nuna ma waɗanda ba su samu sun halarta ba cewa gobe akwai karatu insha Allah, kuma samaruka su tsaya a ɗauki kujeru a hau da su sama. Wasu ba na kallon wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.